Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da warhaka da kuma sake saduwa da ku a wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi da ya saba amsa tambayoyin da masu sauraro kuke aikowa a game da al'amura daban-daban a wannan addini namu na Musulunci, da nufin neman fatawa ga Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, wanda kuma malam ke bakin ƙoƙarinsa wajen amsa waɗannan tambayoyi. Da haka muke farawa da yi wa malam sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na'am, to kai tsaye kafin mu shiga gabatar da tambayoyin da kuka aiko masu sauraro a cikin wannan shirin, kamar yadda muka saba, bari mu fara da sauraron matashiya daga bakin malam, a inda malam ya saba ɗaukar hadisi guda daga cikin hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam da ya magana akan wata muhimmiyar gaba. A wannan karan muna sa ran malam ya tunatar da mu hadisin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya nuna falalar son juna a tsakanin al'ummar musulmi.
Imam Muslim ya ruwaito hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, La tadkhuluna aljannata hatta tu'minu, wala tu'minu hatta tahabbu. Ala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum, afshu salama bainakum. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, lalle ba za ku shiga aljanna ba har sai kun yi imani, kuma ba za ku yi imani ba har sai kuna son junanku. Bana gaya muku abin da idan kuna yi ba za ku so junanku? Sahabbai suka ce eh. Yace to ku yaɗa sallama da aminci a tsakaninku. Wannan hadisi ya nuna mana mahimmancin son juna da haɗin kai da kuma girmama juna tsakanin musulmi, alama ce ta samun imani wanda ake zuwa aljanna da shi. Allah ya sa mu so juna, mu yafe wa juna, mu girmama juna, mu mutunta juna, mu zauna da juna lafiya, mu kyautata wa juna zato.
To amin summa amin malam. Yanzu kuma masu sauraro sai gabar amsa tambayoyin da kuke aikowa na fatawa daban-daban a wannan addini na Musulunci. Za mu fara da tambayar farko da ke cewa, assalamu alaikum. Malam, mun yi tafiya da ni da wani abokina zuwa Legas, ina azumi. Sai abokin nan nawa ya ce da ni abin da ya fi kamata shine in karya wannan azumin in sha ruwa kawai, domin shari'a bata ce dole matafiyi sai yayi azumi ba. Malam, haka ne karyawa ake yi idan an ɗauka, ko kuwa tun asali ma idan mutum ya san zai yi tafiya kada ma ya ɗauka? Daga Ya'u Dala.
To mai tafiya an ba shi dama ya sha azumi, kuma an ba shi dama ya ɗau azumi. Hadisai sun zo cewa a cikin Sahihul Bukhari da Muslim, wata rana sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama sun yi tafiya. Wasu suna azumi, wasu ba sa yi. Da lokacin aiki ya zo, sai marasa azumin suka samu damar da za su yi aiki mai yawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ce, zahabal muftiruna al-yawma bil ajr. Waɗanda ba sa azumi a yau sun kwashi lada, sun kwashe ladan. Haka wani hadisi ma zuwa cikin Sahihul Bukhari da Muslim, wani sahabi yana ba mu labari ya ce mun kasance muna tafiya, wasu sun ɗauko azumi, wasu ba su ɗauko ba, amma masu yin azumin ba sa aibanta waɗanda ba sa yi, waɗanda ba sa yi su ma ba sa aibanta masu yi. Inda kaɗai ya zama wajibi ne azumi, matafiyi sai ya sha azumi. Inda ya zama kaɗai wajibi sai mai azumi ya sauke a lokacin tafiya, shine inda in ya ɗauko azumin zai ba shi wahala. Saboda wani sahihin hadisi a cikin Sahihul Bukhari da Muslim, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga wani mutum an masa inuwa an kewaye shi, ana masa fifita, ana yayyafa masa ruwa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambaya me ya faru, sai aka ce masa azumi ya ɗauko a lokacin tafiya, shine azumin ya make shi ya kayar da shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, laysa min albirri as-siyamu fi safari.
Laysa min albirri as-siyamu fi safari. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce baya cikin nagarta mutum ya ɗauko azumi lokacin tafiya. Haka in azumi ba zai baka wahala ba, ba zai takura ma ba, ba zai kuntata ma ba, to ba komai kai azuminka a lokacin tafiya. Ko babu wani dalili da wani mutum zai ce sai ka karya azuminka. Duk da an samu hadisi wata rana wasu sahabbai sun ɗauko azumi kuma gashi ana shan wahala sun ƙi su sauke. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa aka kawo masa koko da ruwa, sai da ya ɗaga sama duk sun gani ya sha, ganin ya sha su ma sai kowa ya sha. Wannan hadisi shi ma na a cikin Sahihul Bukhari. Haka aka ce in wani zai cutu, to shugaban tafiya yana iya sha domin ya ba ragowar dama su sha. Tunda dama yin azumin a lokacin tafiya ɗin ba dole ba ne, in ka samu laruwa kana iya karya shi. Haka malamai sun kawo matsaloli guda biyu. Mutumin da bai san zai yi tafiya ba, sai da ya wayi gari da azumi sai aka gaya masa kuma akwai wata tafiya mai nisa da za a yi da shi ta taso. To malamai suka ce zai iya karya azumin domin yin tafiyar. Amma wanda ya san zai yi tafiya tun dare, ya san yana da tafiya gobe, shi abin da ya kamata shi ne kan ma ya kwana da niyyar azumin. To idan mutum kuma ya kwana da niyyar baya azumi dan yana zaton zai yi tafiya, sai kuma aka fasa tafiyar, to dole dai sai ya rama wannan ranar tun da bai riga ya ɗauko azumin da daddare ba. Haka mutumin kuma da bai san da tafiyar ba sai da aka wayi gari, sai tafiyar ta kama shi ta zama dole sai ya yi, kuma in yayi da azumin zai sha wahala, to shi ma an ba shi dama ya karya wannan azumin, domin yin azumin a lokacin yin tafiya ba wajibi ba ne, in ka yi an so, in ba kai ba ma an so, gwargwado yadda ba zai baka wahala ba. Haka wannan shine abin da malamai suka yi bayani kamar yadda zuwa cikin Tamamul Minna, ta'aliqin da Sheikh Albani yayi akan fiqh sunna na Sheikh Sayyid Qutb, ya kawo waɗannan masail din game da musamman a wannan zamani da ake samun tafiya a jirgin ruwa ko a jirgin ƙasa ko a jirgin sama ko a mota tafiya mai nisa, ko a ce mota ta samu matsala a hanya ko titin ba shi da kyau, tafiya takan iya zama a fara ta da sauƙi ta ƙare da wahala, ko a fara ta da wahala ta ƙare da sauƙi, ko a fara ta da wahala ta ƙare da wahala, ko a fara ta da sauƙi ta fara da sauƙi. Haka ne mai darura mai risala ya ce wa illam tanalhu darura. Wato hukuncin yin kasaru da shan azumi ba an gina shi ne akan wahalar da mutum ya sha akan tafiya ba. In dai tafiyar ta samu kuma tafiyar ce balaguran ne, mutum ya sha azumi ya ƙasar babu komai.
Na'am. Malam, sai tambayar mu ta gaba da take cewa Assalamu alaikum. Menene hukuncin yin sallah da rigar da take ɗauke da hoto ko zanen mutum a jikinta? Daga Halima Adamu Yahaya, Rimin Gado.
To akwai hukunci da malamai suka yi guda biyu dangane ga sallah da abin da yake da hoton abu mai rai a jikin mutum. Kuma sun gina wannan fatawa guda biyu ne akan hadisin Sahihul Bukhari wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shigo ɗakin Nana Aisha yana sallah, sai bayan ya yi sallama sai ce wa Nana Aisha, amiti anni kiramaki, maza ki cire min wancan labulan naki, akwai sura a jikin labulan bata gushe ba tana bujiro min a cikin sallata. Saboda haka a wata ruwayar sai Nana Aisha ta ce, ya zan yi da shi, yayyagawa zan yi ko ya zan yi? Sai ce mata a'a, a dai cire shi. Saboda haka aka cire daga wannan guri. Saboda haka Imam Bukhari ya babi akan cewa shin idan mutum ya yi sallah da irin waɗannan abubuwan masu hoto a jikinsa, sai hukuncin sallarsa. Wasu malaman suka ce sallah ta yi, amma dai ba a so abin da ya aikata a ciki ba. Wasu kuma suka ce a'a, sai ya sake sallar. Amma kauli rajihi sallah ta yi, sai dai ya kiyayi gaba. Domin shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin bai sake sallar ba, tare da cewa sai bayan ya yi sallama sannan ya ce a cire labulan. Don haka mutum ya daina ba ma ladabi ka je gaban Allah subhanahu wata'ala kana sallah ga hoton wani ɗan ƙwallo ko hoton wani mawaƙi ko hoton wani kafiri Ko ma waye dai bai kamata ka je gaban Allah subhanahu wata'ala da irin wannan shigar ba. Kamata a yi shiga ta mutunci in za a yi sallah. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ce khuzu zinatakum inda kulli masjidin, ku riƙi kwalliyarku a kowane masallaci. Ma'ana mutum zai sallah ya rufe al'aurarsa ya kuma sa ya yi shiga ta mutunci wacce da an gan shi an ga mai mutunci, kuma shi ma ya san ladabin sallah, zai je sallah a gaban Allah. Bai kamata ya je da shiga ta rashin mutunci ba, wanda in ana babban taro ko ana ɗaurin aure nasa ko na waninsa, za ka ga ya yi shiga ta mutunci. Bai kamata a wajen sallah ya zama mutum ya yi shiga ta rashin ladabi da rashin girmamawa, har ma ya ɗauko hotuna ko kuma ya sa riga mai hoto ya zo da ita ba. In ma zai yi sallan to ya nemi wata rigar da ba hoton ya rufe waccan mai hoton daga ciki.
Assalamu alaikum. Malam, yaya ake fitar da zakkar kayan noma idan mutum ya noma? Daga Malam Yahaya.
Shi noman ne kala biyu, akwai noman rani, akwai noman damina. Idan noma na rani ne, ana fitar da rabin 1/10. Idan kuma noma na damuna ne, wato wanda ruwan ba kai ka shayar da shi ba, Allah ne ya shayar da shi. Wancan kuma Allah ne ya shayar da shi amma ta hanyar kai da ka ɗauko inji ko ka ɗauko guga kake bayarwa, da haka ruwan ka ba da shi da wahala, to sai ka ba da rabin 1/10. Inda kuma ruwan sama ne ko guri ne mai danshi ko mai taɓo wanda ba kai ka zuba ruwan ba, shuka kawai kai ya fito, sai ka ba da 1/10. Kuma wannan zakka ba a yin ta sai abinda za a fitar da zakkai ya kai gwargwadon nisabi, shine ausaki 5. Kowane ausaki yana ɗaukan kwano 60, 60 sau 5 300. Da haka sai abin da za a yi noman a ƙaddare zai kai kwano 300, to sai a fitar da kwano 30 a noman damuna, wanda shine 1/10. Idan a noman rani ne a fitar da kwano 15, shine rabin 1/10 na abin da aka noma. Mun yi bayani kayan noman waɗanda ake musu zakka sun haɗa dukkan abin da yake karɓa ajiya kuma yake iya zama abinci kuma ana auna shi. Kullama yuddakharu wa yuqtatu wa yuzanu. Duk abin da yake karɓa ajiya baya lalacewa, da dukkan abin da ake ajiye shi a matsayin abinci na yau da gobe, da kuma abin da ake aunawa, to wannan duka sai a fita masa da wannan zakka in ya kai wancan nisabi. Shi kuma zakkarsa ba wai shekara-shekara ba ne, shi shekararsa duk sanda aka nome ne, ko da mutum zai noma sau 10 a shekara, in dai ya kai nisabi kowane noman, to zai fitar da wannan zakka sau 10. Haka shi Allah ta'ala ta yi wa atu haqqahu yawma hasadihi, ku bayar da haƙƙinsa a ranar da kuka yi girbi. Saboda haka duk sanda aka girbe abu ya kai nisabi sai a fitar zakka. In aka sake nomawa aka girbe ya kai nisabi sai a fitar zakka, haka za a yi ta yi.
Na'am. Malam, sai tambayar mu ta gaba da take cewa mutum ne ya shiga ban ɗaki da niyyar yin wankan janaba, amma sai ya manta ya sanya sabulu ya yi wankansa kamar yadda ya saba. Sai bayan wata guda sannan ya tuna. Malam, yaya maganar sallolin da ya yi na wata gudan? Daga Awwali Jinja Tudun Wazirci.
To, ai tunda bai yi niyya ba, wanka bai yi ba, da haka duk a tsawon wata guda ɗin nan mutukar wani wankan bai ratsa tsakani ba, to da janaba fa a jikinsa ta wata guda, sai je ya yi wankan yanzu ya kuma rama waɗannan salloli na wata guda da ya yi su da janaba, duk ya rama su gaba ɗaya. Saboda hadisin Sayyidina Umar, asar ɗinsa a cikin Muwatta Malikin, cewa wata rana sai aka ga ya wanke tufafinsa. Saboda haka sai wani sahabi yake cewa zai ba shi aron tufafi. Ma'ana wato mafarki yayi, sai bayan kuma rana ta fito ya ga mafarkin, shine ya je ya wanka, ya wanke tufafin, Ya shanya su suka bushe, ya sa a jikinsa, ya rama wannan sallar da ya yi ta da janaba. Har ma wani sahabi yana cewa ga aran riga zai bashi, yake cewa to kowa ne yake da tufafi guda biyu, kowa ne yake da tufafi guda biyu, don haka bari ya wanke nasa ya yi sallar a ciki. Haka wannan ya nuna kenan idan mutum akwai janaba a jikinsa bai sani ba ko bai wankan janaba ba sai salloli, sai daga baya kuma ya gane akwai janaba a gare shi, to sai je wankan janaban ya kuma zo waɗannan salloli ya rama su ga baki ɗaya domin ya yi su da janaba.
Malam, ga kuma tambayar da take cewa Assalamu alaikum. Malam, ina matuƙar ƙaunar wata mace, ƙauna ta sosai, to amma kuma ba ta sallah. Malam, zan iya aurenta a haka? Daga Muhammad Inuwa Kwana Ɗangora.
Ai ba zai yiwu musulmi ya auri wanda baya sallah ba. Bainar rajul wa bainar shirki wal kufr tarku salah wa man tarakaha faqad kafar. Tsakanin musulmi da kafiri da mushriki shine sallah, wanda baya sallah ya kafirta. Haka bai ma kamata ma ka ce ma kana son wacce ba ta sallah ba, domin mai neman aure an umarce shi mai sallan ma fa sai ka zaɓa ka darje, balle kuma wacce ba ta sallar gaba ɗaya. Cewa in za ka aure ka ɗau mai addini, to kaga bai kamata ma mutum ya ji ma yana ƙaunar wacce ba ta sallah ba. Ai rashin sallar ta kaɗai ya fi komai muni. Ƙara a ce sallar kaɗai take ba ta da komai sai sallar, sai a aure ta saboda sallar, da a ce tana da wani abin da za a so ta kuma alhalin ba ta sallah. Ƙara ka ce ma sallar ta kaɗai ne zai sa ka aure ta. Da haka sallah ai ba abin kaɗai ba ne, sallah ita ce musuluncin gaba ɗaya. Wanda baya sallah ƙaunarsa ma bai kamata a yi ba, balle ma a yi fatan cewa za a shirya, za a haɗa zuriya da shi. Abin da za ka yi ƙoƙari yanzu, a yi ƙoƙarin yi mata wa'azi da karantar da ita da ilimantar da ita hatsarin da take ciki na rashin yin sallah, ta yi ƙoƙari ta dinga yin sallah, shine a gaban ka yanzu, ba maganar aurarta ba ma tukun.
Na'am. Malam, menene matsayin kuɗin la'ada da ake baiwa shaidu idan an yi ciniki, ko wadda ake baiwa mai gari ko mai unguwa idan an yi cinikin gona ko fili? Daga Adamu Ismail.
To ciniki yana da ƙa'idodinsa, yana da dokokinsa, yana da sharuɗansa, wanda ya kamata a ce mutane su dinga koyon yadda za su siya da yadda za su siyar, ba su dinga yin abubuwan da ka ba. Wannan tambaya da aka yi na cewa akwai wani kuɗi da ake warewa musamman domin bawa wasu mutane da ake kiransu dillalai bayan an gama ciniki, la'ada ciki ko la'ada waje. Wannan abun ba za ka taɓa ganinsa a rubuce a fikihu ba. Shi dillanci yana da ƙa'idodinsa da aka amince dillali ya amfani da su. Dillanci malamai sun kasa shi zuwa kashi huɗu. Shi dillali shine wanda ba shine mai siye ba, ba shine mai siyarwa ba, amma shi yake shiga tsakanin mai siye da mai siyarwa ta hanyar cewa ungwa kayan nan je ka siyar, shine nau'in dillanci da farko. Ga kaya na ka je ka siyar min akan kuɗi kaza. Misali ka ce ga kayan nan 10,000 na baka farashi, ka je duk yadda ta kama ka siyar, 20,000 ne, 40 ne, 80 ne, ni dai ka kawo min 20,000. Wannan shine nau'in dillanci na farko, wanda an gaya maka abin da za ka siyar amma ba a yanke maka iya ribar da za ka samu ba. Nau'i na biyu na dillanci shine a ce maka ga kaya je ka siyar da shi 10,000 ake so ka siyar, amma kowane ɗaya za a baka 1,000 ko za a baka 500. A nan kai dillali an maka iyakar abin da za a baka, kuma an maka iyakar abin da za ka siyar. Za ka kakka siyar da shi sama da yadda aka sa ka, domin an riga an maka iyaka. Mai yiwuwa mai dukiyar ya yi iyakan ne domin kada ka je ka sa dukiyarsa ta yi tsada a daina siyan kayansa. Wannan shine nau'in dillanci na biyu. Nau'in dillanci na uku, ba kayan za a baka ba, Amma za a ce je ka ka yawata ka nemo mai siye, idan ya siya kan kowane ɗaya za a baka kaza, ko ka je ka nemo mai siyan gidan nan, in ya siya kai kana da kaza. Amma ba ruwanka da nawa zai siya, nawa za a siyar masa. Aikinka kawai ka je ka nemo mai kayan, ka haɗa shi da mai siyan, ka koma gefe ka ba su guri, su yi cinikinsu, su gama, kai kuma a sallame ka. Nau'i na huɗu na dillanci shine a ce maka je ka ka nemo mai siyan kaya, ka zo kai kai ciniki da shi a gaban mai kayan. Mai yiwuwa shi bai san yadda ake siyarwa ba, bai san yadda ake siyan ba. Idan kayan nan ya kai kaza a wajen cinikin, to kana da kaza. Idan kuma bai kai kaza ba, to kana da kaza. Misali ce ga gidana zan siyar, ni ban san kan kasuwanci ba. In ka nemo mai siye ya siya miliyan 2, zan baka 100,000. In kuwa bai kai miliyan 2 ba, to zan baka 50,000. Saboda haka wannan shi ma nau'i na dillanci. Waɗannan nau'uka guda huɗu, dukkan malaman da suka yi bayani akan nau'in dillanci da kashe-kashensa sun ce wannan tunda an yi komai a fili ƙarara, to shi ba shi da illa. Amma nau'in dillancin da ba a yarda da shi ba shine wanda dillali zai zo ya tambayi mutum nawa za ka sai da kayanka, ya gaya masa. Shikenan sai ya tafi ya je ya samu mai siyarwa, shi kuma ya siyar masa sama da haka. Bayan ya siyar masa sama da haka, ba tare da shi mai kayan ya san an yi cinikin ba. Saboda haka sai a kawo masa kuɗin bayan an yanke saman wancan ƙarin. Sannan kuma shi a zo a same shi watakila a ce masa ai kayan nan ma ba su kai yadda ka ce ba. Saboda haka shi kuma a sake rage wani abu a bashi. Sannan kuma ya ce kuma a bashi ladansa na dillanci. Wato ya yi yanka har sau uku. Ya ƙara kayan, ya ƙara kuɗin kayan ba tare da mai kayan ya sani ba, ya ɗebi wani abu. Sannan kuma ya yi ƙarya cewa ba a siya ya kai haka ba, ya sake yanke wani abu. Kuma ya sake yin ƙarya cewa bai samu komai ba, an ba shi wani abu. To wannan dillancin wanda shi aka fi sani da watakila kayi nayi, to wannan shari'a bata amince da shi ba ko bata gamsu da shi ba, kuma nau'i ne na zalunci da cin dukiyar mutane ba tare da haƙƙi ba. Haka Allah ya ba mu ikon kyautata da inganta da gyara kasuwancinmu ya dace da ƙa'idoji na addinin musulunci domin samun albarka.
Na'am, amin summa amin. To masu sauraro baki ɗaya, da haka ne muka zo ga ƙarshen wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi a daidai wannan lokaci. Muna fata an ji daɗin shirin, kuma da fatan za a kasance tare da mu a lokaci na gaba inda insha Allah za mu kawo muku wani sabon shirin. A daidai wannan lokacin muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Yanzu kuwa a madadin dukkan abokan aikin da suka taimaka shirin ya zo muku a cikin nasara, da wanda ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri Alhaji Kabiru Sani Kwangila, Habib Ja'far Madobi ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة، من سجد سجوده، من شهد شهوده، محمد نبينا بنور هدينا، محمد نبينا بنور هدينا. من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة، من صلى صلاته.
Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi da ya saba amsa tambayoyin da kuke aikowa na fatawa a fannoni daban-daban a wannan addini namu na musulunci, wanda Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ke amsa waɗannan tambayoyi. Da farko kuma muna farawa da yi wa Malam sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na'am, Allah da ikonsa mun sake dawowa domin ɗorawa daga inda muka tsaya a gabatar da wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi, inda kuma za mu fara da tambayar mu ta farko da ta fito daga Maryam Yahaya Idris, wadda take cewa, Malam, me mace za ta riƙa yi ta mallaki mijinta a cikin sauƙi?
Abubuwan da mace za ta yi domin ta samu zaman lafiya da fahimtar juna da ƙauna tsakaninta da mijinta su ne abubuwan da manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama ya faɗa, inda yake cewa a duniya mata'un wa khairu mata'iha almar'atu saliha. Duniya jin daɗi ne, jin daɗinta kuma mafi daɗi shine Allah ya azurta ka da mace ta gari. Sai fassara ta da cewa man iza nazarta ilaiha sarratka, wa iza amartaha ata'atka, wa iza ghifta anha hafizatka fi nafsiha wa malika. Waɗannan abubuwa guda huɗu su ne sirrin zaman lafiya da fahimtar juna tsakanin mace da mijinta. Na ɗaya, man.